Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Shari'a da Rayuwa. Shirin da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International ta ƙirƙira da nufin faɗakar da al'ummar Najeriya kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi alaƙar Kiristoci da kuma Musulmai, wanda wannan doguwar alaƙa ce wanda za a iya cewa tun zamanin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake da kyakkyawar alaƙa da fahimta tsakanin wato kafiran Makka da kuma musulmansu, wanda a wancan lokaci idan za a iya tunawa akwai wasu halaye da ɗabi'u nasa wanda ya sa wasu daga cikin kafiran Makka suka ajiye kafircinsu suka dawo tafarkin koyarwar fiyayyen halitta bisa irin yadda yake da alaƙa tsakaninsu, wanda baya tsangwamar su, baya kyararsu, baya faɗa musu maganganu marasa daɗi. Sau da yawa ma idan suka faɗa mai maganganu marasa daɗi yakan mayar musu da maganganu masu daɗi. To akwai tambayoyi a cikin wannan shiri da za mu amsa muku wajen guda 20 da muka tanadar, wanda za su mayar da hankali ne kwacokan kan zamantakewa tsakanin musulmai da kuma wato Kiristoci, wanda za mu iya alaƙanta shi da yadda muke zamantakewa ɗinmu a nan gida Najeriya tsakaninmu da wato 'yan uwanmu Kiristoci da kuma musulmai. To a daidai wannan lokaci muna tare da malamin da zai mana fashin baƙi da kuma ƙarin haske ko kuma amsa mana waɗannan tambayoyi a duk lokacin da muke gabatar da wannan shiri, ko kuma in ce da shi ne dai za mu na gabatar da shirin a kowane mako ko a kowane lokaci a cikin wannan shiri mai albarka, wanda kuma wannan shiri dai idan za ku iya tunawa hukumar gudanarwa ta kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. A daidai wannan lokaci muna tare da Malam Barista Dr. Suleiman Abdulsamad wato Filin Bugu, wanda shi ne za mu na gabatar da shirin tare da shi da yardar Allah mai kowa mai komai. Malam, muna ma barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka.
To barkanmu dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Malam, akwai tambayoyi ɗai-ɗai-ɗai har guda 20 da kuma waɗannan tambayoyi an yi hikimar gaske wajen zaƙulo su domin wato tambayoyin suna da alaƙa da yadda yanzu haka a Najeriya muke zamantakewa tsakaninmu mu musulmai da kuma 'yan uwanmu Kiristoci, wanda ka ga yadda ake samun sakatso sakatsi a mabambanta lokaci wajen faɗan ƙabilanci ko kuma faɗan addini, wanda kuma da yardar Allah waɗannan tambayoyi za su fayyace mana yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi zamantakewa tare da ƙabilu mabambanta wanda kuma kafirai ne a wancan lokaci wato a tsakaninsa da su a Makka kafin ma ya yi hijira zuwa Madina. Malam, bari mu fara da wasu batutuwa, amma kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsunduma cikin shirin. Malam, kafin mu fara akwai buƙatar a yi mana takaddama ko kuma wata bita kan waɗannan tambayoyi kafin mu je ga tambayoyin kai tsaye, tunda akwai buƙatar cewa zuwa gaba masu kallo da sauraron mu su turo mana tambayoyin da suka shige musu duhu da suka shafi addinin Musulunci ko kuma shari'a da rayuwa ma a daidai wannan lokaci ko kuma a kowane lokaci ma, wanda kuma za mu amsa musu a cikin wannan shiri mai albarka. Ko akwai wata muƙaddima ko kuma wasu bayanai da za ka yi kafin mu fara amsa tambayoyin ga masu kallo da sauraro?
Wato, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baya ga haka, ya ku jama'a masu sauraronmu a wannan lokaci, ne muku sallama.
Sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Idan kuma ya dace Kai ba alƙiblan mu ɗaya ba ma, kai ma mu ne maka sallama, tunda kusan abin asalinsa ɗaya ne.
Amin alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa, magana akan zancen zamantakewa ko mahangar musulunci akan zamantakewa ta addini wanda sun bambanta shine Allah jalla wa'ala yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah atqakum. Yace ya ku mutane, bai ce ya ku musulmai ko kiristoci ko Yahuda ba, a'a, ya ce ku mutane gabaki ɗayan ku, inna khalaqnakum, lalle mun halicce ku ne, min zakarin wa untha, daga ya mace da ɗa namiji, waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, muka sanya ku al'ummu daban-daban, ƙabila daban-daban, domin me? Lita'arafu, domin ku fahimci juna. Yau yaren nan, yau idan kana magana da Bahaushe da Hausa, idan yaren ku kuke, kun fi fahimtar juna. To haka abin yake, sabida ɗabi'un kuma iri ɗaya ne. To haka azancin Ubangiji yake. Ce lita'arafu, don ku fahimci juna.
Na'am. To malam, kai tsaye bari mu je ga waɗannan tambayoyi.
To amma bara in ƙara shi ayar.
Na'am.
Shine ya ce inna akramakum inda Allah atqakum. Amma fiyayyenku a gun Allah shine wanda ya fi tsoronsa. Wanda ya fi kyautatawa a cikinku shine fiyayye a gun Allah, ba Bahaushe ba ko Balarabe ko Bakatafe ko Tangale ko Bayarbe ko Inyamur, a'a. Wanda ya fi tsoron Allah shine fiyayye a gun Allah. Yawwa. Tunda mu duka daga Allah muke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu duka na Allah ne. Da matanmu da mazanmu da ƙabilunmu duk daga Allah ne. Shine Allah ya ce fiyayyenku wanda ya fi ƙaunata a wajen bin tsari na dokokina da kuma kyautatawa ‘yan uwansa mutane. Sabida wato ba ka iya raba san Allah da ƙaunar mutane. Sabida Allah ai ba ka ganinsa. Amma mutum shine wakilin Allah. Kisa an ka kyautatawa wakilin Allah, to Allah ka kyautatawa. Sabida Allah ba za ka iya cimma darajar da za ka kyautatawa Allah da wani abu ba. Tunda komai kake da shi daga Allah ne. Da ka zo duniya ba ka zo da komai ba. Allah ne ya baka komai. Shine a wata ayar Allah yake cewa ya ayyuhan nasu anfiqu mimma ja'alnakum mustakhlifina fi. Yace ku ciyar daga abin da muka sanya ku masu mai ainihin wakilai, masu wakilci a kansa. Dukiyar nan da muke takama da ita, wakilci muke, managers ne mu a kansu. Wata ran ko za ka waye gari ka ga ba kai ba ne, ka gadawa wasu. To mu ci gaba malam.
Na'am. To malam, kai tsaye muna godiya da wannan muƙaddima da kai da kuma ƙarin haske kafin mu shiga cikin shirin. Yanzu kai tsaye malam za mu shiga cikin shirin, kuma za mu fara da tambayar mu ta farko da take bayyana cewa menene wato ake nufi da zaman lafiya wato tsakanin wato addinai a mahangar musulunci.
Wato shi musulunci an gina shi ne akan adalci da rahama. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa. Ya ce a shari'a banaha alal adli war rahma. Akan adalci aka gina shari'a da rahama. To shi kuma wato zaman lafiya ba wani abu bane illa mutane su zamanto sun zauna tare da juna ta hanyar mutunci da girmama juna. Yau idan da wani abin da na san baka so, to sai in kiyaye saboda a zauna lafiya.
To shine. To in kuma ka dubi zamantakewar mu irin ta Najeriya, ai zamantakewa ce wacce aka gine ta akan wato cuɗanni in cuɗe ka, ko kuma a ce ijma'i. Wato al'ummun ƙasar nan ne suka haɗu suka ce to mu zo mu yi wani kundi da wani tsari wanda ke za mu zauna kowa ya girmama kowa, mu zauna kuma cikin mutunci da zaman lafiya. To idan aka kare wannan, to kaga za a zauna lafiya, wanda yake idan babu shi babu ci gaba. Shi kansa addini baya yiwuwa sai da zaman lafiya. Mun san kwanakin baya da wannan rikici na Boko Haram ya yi ƙamari, kaga sallar ma gagara ta. To ka ko ga zaman lafiya shine gaba da komai, wanda Hausa yake cewa ya fi zama Ɗan sarki.
ɗan sarki. Na'am. To, Malam, tambayar mu ta biyu tana bayyana cewa me yasa wannan batu yake da mahimmanci a ƙasa wato mai ƙabilanci ko kuma mai ƙabilu daban-daban na addinai kamar Najeriya?
Yawwa, muhimmancinsa shine wato akan zaman lafiya ne za a iya ɗora ci gaba. Idan babu zaman lafiya, ba abin da za a iya, ba abin da zai yiwu sai da zaman lafiya. Yanzu za ka tashi sai da hajanka ne za ka yi tafiya daga nan zuwa Kano ko Lagos. Ai mun san akwai shekarun da hakan ba zai yiwu ba saboda mai rashin zaman lafiya. To shi zaman lafiya a kansa ake ɗora komai. Shi kuma Allah yana cewa la ikraha fid din. Babu tilas a addini. Wanda ya dace da kuma ainihin wato tsarin mulki na Najeriya da ya ce kowa yana da 'yanci na addini. To kaga wato su mutane yadda Allah ya halicce su daban, kowa daban ne. Yau ko da ciki ko kai ko ku tagwaye ne, halinku daban ne. To shi sa kuma tunaninku zai bambanta. To kaga wannan sai kowa ya zauna da kowa da cikin mai wato fahimta da kuma wato haƙuri da juriya. Ba za ka samu mutum da'iman yadda kake so ba, saboda me ra'ayinku zai bambanta. Shi sa yau sai ka samu 'yan uwa wannan yana wannan siyasar, wannan yana waccan siyasa.
Wannan siyasa.
To haka abin yake. To shi sa a ƙasar nan yadda muke da yawan ƙabilu da yawan addinai, saboda ai ba ma Kiristanci ne kawai akwai a ƙasar nan. Akwai addinai wanda ke sun bambanta ma da Musulunci. Amma kowanne wato shi tanadin da aka yi a tsarin mulkinmu, wato constitution ɗinmu, ya baiwa kowa 'yanci. To ya kamata wannan haƙƙin a kare shi. To shine za a samu zaman lafiya.
Na'am. To tambayar mu ta uku, Malam, tana bayyana cewa menene ko kuma me ake nufi da yarjejeniyar Madina, kuma menene ya bambanta ta da sauran dokoki a tsarin mulki?
Wato Sahifatul Madina, wadda kusan shine farkon tsarin mulki wanda a azancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mun san la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun Yuha.
Na'am. yuha.
Mutum ne wanda baya furuci ko baya aikata wani abu don raɗin kansa ko don son zuciyarsa. Komai ya yi saboda maslaha ne na al'ummansa. So da ya isa Madina, wato da yake akwai wato addinai daban-daban a Madina, shine ya gabatar da wannan tsari na wannan kundin tsarin mulkin, wato wannan yarjejeniyar, wato shine a ciki yake cewa lil yahudi dinuhum wa lil muslimina dinuhum. Yahuda su riƙe addininsu, Musulmi su riƙe addininsu.
Nasu Addini. Na'am.
To shine yake cewa Annabi ya ce wannan al'umma ce wato ɗaya wadda babu irinta. Shine me? Shine farkon tsari da aka samu a wannan lokacin wanda ya tattara addinai daban-daban kuma suke zaune a matsayin al'umma ɗaya, kowa yana bin tafarkinsa.
Na'am.
To kaga Wannan bambance-bambancen namu ba sabon abu ba ne a addini. Shine me an yi tsari na me na tsaro wanda yake idan wani abu zai tunkare mu na musiba ko na yaƙi ko na fitina, mu fita mu kare shi gabaki ɗaya. Duk da bambancin mu na addini da ƙabila, amma muna zaune ƙasa ɗaya. To kaga wannan za ka iya kwatanta shi da yanayinmu da muke ciki a Najeriya.
A yanzu.
Kowa ya riƙe fahimtarsa. Yanzu misali in ka dubi tsarin da muke da shi na federation, ai jihohi kowa ya riƙe unique character ɗinsa. Abubuwa na kaman addini da karatu da ƙabilu, duk wannan wato a jihohi ake gudanar da su.
su
Kama daga local government zuwa jiha.
Jiha.
To abinda kuma ya shafi tsaro da abubuwa na gudanarwa na ƙasa, wannan kuma gwamnatin tarayya ne take yi. To in ka lura wasu abubuwan da yawa za ka samu musulunci ya tanade su. Don ka dubi wannan Sahifatul Madina, kaga abin da aka yi kenan. Tsarin mulki wanda yake ya tattara mutane waɗanda yake ba addininsu ɗaya ba, ba ƙabilarsu ɗaya ba, amma suka zauna lafiya.
To malam, mu je tambaya ta huɗu, wadda take bayyana cewa ta yaya yarjejeniyar Madina ta haɗa musulmai da Yahudawa cikin al'umma guda?
Wato abin da ta yi shine abin da bayanin da na yi, wato kowa ya riƙe addininsa. A zo a zauna, lakum dinukum waliya din. Ku yi addinin ku ba tare da tsangwama ba, mu kuma mu yi addinin mu ba tare da tsangwama ba. Sabida me? An riga an yi alƙawari. Allah kuma yana cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika yarjejeniyoyinku, saboda ita yarjejeniya a barta tambaya ce a ranar gobe alkiyama. A wata ayar kuma Allah ya ce aufu bil uqud. Kaga to tunda an yi wannan, an yi yarjejeniya na zaman lafiya a tsakaninmu da mutunta juna, to kaga shine annabi ya kare wannan yarjejeniyar, aka zo aka zauna, kowa aka tsare masa mutuncinsa da addininsa. Duk inda aka yi haka, to kaga za a zauna lafiya.
To malam, mu je ga tambayar mu ta biyar, wacce ke bayyana cewa menene bambancin wannan al'umma da sauran al'ummomin da suka gabata?
Wato annabi ya kwatanta wannan zamantakewar da aka yi ke cewa innahum ummatun wahidatun min dunin nas. Ya ce ita wannan al'ummar ta Madina da annabi ya gina, ya ce al'umma ce ɗaya ko al'umma ce guda wacce ta bambanta da sauran mutane. Shine me ta haɗa wato ƙabilu daban-daban da addinai daban-daban a guri ɗaya. Kowa yana nasa addinin kuma ana zaune lafiya ba tare da tsangwama ba. Akan me la ikraha fi din, lakum dinukum waliya din.
To wannan tambayar mu ta shida tana bayyana cewa shin dole ne duk mutumin da yake cikin wannan al'umma ya kasance musulmi ne shi, ko kuma a'a akwai wani ‘yanci na yin wani addini na daban?
So tanadin da annabi ya yi shine wato lil yahudi dinuhum wa lil muslimina dinuhum. Wato Yahuda su riƙe addinin su, su kuma musulmi su riƙe addinin su. Wato kamar dai yadda addini ya koyar, la ikraha fi din, babu tilas a addini. A suratul kafirun kuma Allah yake cewa lakum dinukum waliya din. Ku riƙe addinin ku, ni ma in riƙe nawa. To wato kowa ya addinin sa ba tare da tsangwama ba, a zo a yi zama ta zamantakewa ta zaman lafiya na wato yarjejeniyar kare juna idan hakan damar hakan ya taso. Kowa ya riƙe addininsa ba tare da tsangwama ba. Wannan shine addinin musulunci da muka sani. To kada wato bambance-bambancen siyasa ko a'a wani ra'ayi ko kuma wasu abubuwan da ke faruwa a wajen Najeriya su rinƙa jawowa wanda yake maƙocinka ya zama maƙiyinka. Wanda Bai san ma abin da yake faruwa ba. Saboda ai maƙoci yana da haƙƙi a musulunci. Kuma da aka yi zancen maƙotaka, ai ba a yi zancen addini ba. Shi aka yi maƙoci. Annabi ya maƙotaka da waɗanda ba musulmi ba ne. To kaga akwai hadisin da annabi yake cewa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama maƙocinsa.
Wannan ana alaƙanta kamar 'yan uwanmu Kiristoci da maƙwabtanmu kenan.
Maƙotanmu ne. Wato akwai wani abin nan da aka yi na shari'a a wani case ɗin da ake cewa Donoghue and Stevenson, wanda Lord Atkin ya ba da ma'anar me ake nufi da maƙoci. Yake cewa maƙoci shine wanda duk wanda ma'amala ta haɗa ku. Maƙocinka. Kaga yanzu misali, kai maƙocina ne, cameraman ma maƙocina ne. Saboda mu'amala ta haɗa. Ko da zaman mota ne, ko a kasuwa ne, ko akan duk abin da wato ainihin mu'amalarka ko kuma a'a wani aikin da za ka yi zai shafe shi, to ya zama maƙocinka. Za ka iya cutar da shi ko ya cutar da kai, ko kuma ka kyautata masa ko ya kyautata maka, to ya zama maƙocinka.
Na'am. To malam, je tambayar mu ta takwas take bayyana cewa ta yaya wannan ƙa'ida za ta taimaka wajen ƙarfafa zaman lafiya tsakanin addinai a Najeriya?
Wannan yana da muhimmanci gaskiya, saboda idan wato shi mutum sai ya san girman kansa zai iya girmama wani. Idan yau muna da'awar musulunci da tanade-tanaden musulunci wanda yake mu a gunmu ba mu da sama da wannan musulunci. To ya kamata musulmi ya riƙe wannan girman nasa. Kasancewa wani abin bai dace da kai ba. Wani abu na rigima ko faɗace-faɗace ko hayaniya da sauransu sai a kiyaye, saboda me yana yada ainihin wato girman mutane. To shi kuma wannan magana da muka yi na ainihin kundin tsarin mulkin Najeriya, wato constitution ɗinmu, ijma'i ne na al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Tun zamanin su Sardauna aka yi. Yanzu ayyukan da mutanen nan suka yi, idan ba mu gode musu ba, mu butulce musu ba. Sun san cewa wato abin da suka tanadar abu ne wanda yake zai kawo mana zaman lafiya da kuma ci gaba. Kuma yanzu yanayin da ake ciki na rayuwa, babu wanda zai iya zama shi kaɗai. Babu wata ƙasar duniyar da ke zaune al'umma da ba ta da mutanen da suka bambanta. Yanzu duk inda ka je akwai musulmi, akwai kirista, akwai wasu addinan ma daban. Akwai ƙabilu daban-daban da jinsi daban-daban. To haka Allah ya tanadi duniya. Allah yana cewa walau sha'a la ja'alakum ummatan wahida. Idan da ya so, da ya sanya ku al'umma ɗaya. Akan me? Akan addini ɗaya, komin ku ɗaya. Walakin liyabluwakum fi ma atakum. Yayi hakan ne saboda me? Ya jarraba ku akan abin da ya ɗora ku akai. To kaga wannan hikima ce ta Ubangiji. Kuma akwai wato life is a variety. Ko ba gaskiya ba? Dole in babu bambanci babu rayuwa. Yanzu ai matarka ta bambanta da kai. Ko ba gaskiya ba? Shi sa kake sha'awan wani abu a jikinta. To haka rayuwa ke, haka abincinka ya bambanta da kai. Aka kawo mana abinci kala-kala, launi-launi, daban-daban. Mushtabihan wa ghayra mutashabih. To haka shi wato ainihin azancin Ubangiji yake. Shi sa ba zai yiwu ka yi rayuwa kai kaɗai, dole da jama'a za ka yi rayuwa. Dole sai ka yi haƙuri da jama'a.
Na'am. To,
Saboda a wata ayar ma Allah yana cewa waja'alna ba'dukum li ba'din fitnatun litasbiru. Yace sanya sashen ku ya zama me?
Atasbirun, ya ce ya sanya sashin ku ya zama jarrabawa ne ga sashi domin me? Ku yi haƙuri.
Na'am. To malam, mu je tambayar mu ta tara wadda take bayyana cewa menene mahimmancin yarjejeniya ko alƙawari a shari'ar Musulunci?
Yawwa, alƙawari yana da muhimmanci sabida me? Sabida Allah ya ce a cika shi. Sabida ta hanyar alƙawari ne ake ƙulla kasuwanci, ta hanyar alƙawari ne ake ƙulla zumunci, ta hanyar alƙawari ne ake ƙulla zamantakewa. Yanzu aure ba alƙawari ba ne? Cinikayya da muke yi ba alƙawari ba ne? To haka shi ne. To idan ko ba a cika alƙawari, to kaga rayuwa ba za ta yiwu ba. To yanzu wannan musibar da muke ciki, Allah yake cewa zahara al-fasadi fil barr wal bahr bima kasabat aydin nas. Wannan musibar da muke ciki ai ayyukanmu ne. Amana ta yi ƙaranci. Mutane na cin amanan junansu. Shi sa rayuwa ta ta'azzara. To me alƙawari? Ai amana ne. Shi sa Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ya ce ku cika alƙawuranku sabida abin tambaya ne ranar gobe alƙiyama. Kai a nan duniya ma abin tambaya ne. Saboda shi ne zai inganta zamantakewarku kuma ya inganta rayuwarku. Idan ba ku yi haka ba, yanzu rayuwar nan da muke ciki, ai duk abin da ya ja mana ke. Babu wanda ya yarda da wani. Da ka baiwa mutum amana sai ya ci. To shi sa cika alƙawari idan babu shi babu rayuwa. To kaji.
To a malam, bari mu je ga tambayar mu ta 10 wanda ga ita ɗin ne za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora a cikin shirin. A tambayar mu ta 10 take bayyana cewa akwai wata aya da take bayyana cewa la qira'a fid din. Shin aya ce da ta tabbatar da 'yancin addini. Shin me hakan yake nufi?
Wato yana nufin kowa yana da 'yancin addini yadda ya fahimta.
Na'am.
To wannan kuma ya dace ma da ainihin tanadin da ainihin tsarin mulkinmu ya yi, shine mai freedom of religion, conscience and thought. Shine mai mutane suna da 'yanci na addini. Saboda addini abu ne wanda yake tsakanin mutum da Ubangijinsa. Kuma mutum da Ubangiji ba mai shiga tsakaninsu. Allah baya, mutum baya shiga tsakanin mutum da Ubangijinsa. Yanzu ka iya tilasta mutum ya yi sallah? Ko ya azumi? To abu ne mutum yake yi don raɗin kansa domin mai neman yardan Ubangiji. To shi sa bai da za ka tilasta wa wani ya so ka. To haka ba ka yi tilasta wa wani ya so Allah ba.
Na'am. To amma malam, akwai buƙatar a fayyace wannan tambaya wanda tana da buƙatar a wayar da kan mutane saboda wasu za su iya gurguwar fahimta. Ka san yanayin da muke ciki a daidai wannan lokaci. Ka san mu a namu ɓangaren musulmai an ce idan kana da ɗa ya kai shekara kamar 5, 6, kana koya mai yadda zai na zuwa masallaci ko kuma ka koya mai yadda ake sallah. An ce idan ya kai shekara 7 za ka iya ɗaukan ma madoki ka ɗan doke shi ya ji zafi a jikinsa ya san cewa wannan fa sallar tana da muhimmanci. Shin a fayyace mana yadda abubuwan suke saboda mutane su fahimci abin ya fito fili, kar malam ya ce wai ba a tilastawa mutum ya yi sallah ba. Wasu daga cikin 'ya'yanmu ko kuma ƙannenmu ko wasu da suke ganin cewa daman su abubuwan da suke gudanarwa na addini bai dame su ba, kamar dole suke yi saboda su fahimci abin yadda ya kamata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dan da aka haifa cikin musulunci musulmi ne. To shi sa kuma annabi a wannan hadisin ya ce kowannen ku makiyayi ne, an bashi abin kiwo. Kuma za a tambaye shi akan abin da aka bashi na kiwo. To ɗanka amana ne a hannunka. Yau addinin nan da muke kai, ai mun yarda da shi ne.
Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billah. To kai imani akan cewa abin da kake riƙe da shi shine gaskiya. To Allah kuma yana cewa ku anfusakum wa ahlikum wa ahlikum an-nar. Yace me kuma ku kiyaye ‘'ya'yanku da kawunanku daga me?
Daga shiga wuta.
To shi sa iyalinka suna da haƙƙi a kanka. To shine me wannan tarbiyyar da kai aka ɗora ka a kai, yaronka, ɗanka da iyalinka suna da haƙƙi da ya rataya a wuyanka da ka ɗora su akan wannan Akan wannan tafarki.
tafarki.
Tuna a cikin suratul Baqara, iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yayin da mutuwa ta halarci Annabi Yaqub, ya tara zuri'ansa ya ce to ina so in san me za ku bautatawa bayan rayuwata, saboda fitintunu na rayuwa. Suka masa alƙawari suka ce na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq ilahan wa'ida wa nahnu lahu muslimun. Suka ce za mu bauta wa Ubangijinka, Ubangijin iyayenka, wane da wane da wane, mu masu miƙa wuya ne a gare shi. To kaga duk wanda yake kan tafarki na alheri na kirki, so yake zar'ansa su ɗoru a kan wannan. To shi sa kuma shi tarbiyyan ɗanka ai kai aka rataya.
To masu kallo da sauraron mu, shirin addini ko kuma in ce shari'a da rayuwa ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International ta ɗauki nauyin kawo muku da nufin faɗakar da al'ummar Najeriya da ma sauran al'ummomi da ke faɗin duniya kan yadda aka amince a yi zamantakewa tsakanin ƙabilu mabambanta da kuma addinai mabambanta ba tare da wani ya ci zalin wani ba, ba tare da wani ya musguna wa wani ba. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimacin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin shari'a da rayuwa ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Shirin da zai yana wato zai riƙa karɓar tambayoyin da kuka aiko ko kuma wanda mahukunta Tozali TV International suka aiko domin amsawa masu kallo da sauraron mu, wanda za a iya cewa wani lokacin wata tambayar take cin karo da irin ayyukan da wasu suke aikatawa wanda ba daidai ba ne. Za ta iya yiwuwa wani ya sani, wani kuma bai sani ba. To a daidai wannan lokaci kuma za mu koma cikin shirin. A malam, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Na'am. To malam, za mu je ga tambayar mu ta 11 wanda ke bayyana cewa shin musulunci yana goyon bayan adalci ga waɗanda ba musulmai ba? Ta yaya hakan yake a aikace?
Wato musulunci, kamar yadda muka rawaito ainihin wato zancen Ibn Qayyim da yake cewa a shari'ati banaha alal adli war rahma. Wato ita shari'a an gine ta ne ko an gina ta ne akan adalci da rahma. Tuna ayar da ke cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yace Allah yake cewa annabi, ce annabin tsira yake ce masa ba mu aiko ka ba ya kai wannan annabi mai daraja face ka zanto mai rahama ga dukkan talikai. To wato shi addinin musulunci ya zo ne ko annabinmu ya zo ne sabida me? Ya kawo rahama a tsakankanin mutane. To shi sa wannan hali ne wanda yake ake horon musulmi su Horo da wannan hali na rahama, a ƙauna a tsakankaninmu.
Na'am.
Shi sa Annabi ke cewa ku yawaita yi wa juna gaisuwa, saboda mai wannan yana kawo, yana ƙara danƙon zumunci a tsakanin. To shi sa shi adalci kuma shine ginshiƙi na zaman lafiya.
Na'am.
To inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci. Shi sa Allah ya hore mu da mai adalci, yake cewa i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci shine mafi kusaci da tsoron Allah.
Na'am.
To wato idan mutum ba shi da adalci, ba shi da amana, to kaga kusan kamar ya rasa addininsa.
Na'am.
To kuma yanzu mutanen da yake wato wannan yarjejeniyar tana tsakaninmu, akwai ayar da Allah ke inna Allah la yanhaakum anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarru ilayhim wa an tabarru wa tuqsitu ilayhim. Yace Allah bai hane ku akan mutanen da ba su yaƙe ku ba saboda addinin ku, kuma ba su fitar da ku daga gidajenku ba, da me? Da ku yi musu adalci kuma ku kyautata musu. Kaga yanzu yarjejeniyar da ke tsakaninmu na al'ummun ƙasar nan, kaga yarjejeniya ce ta me? Ta a zo a haɗa kai ta hanyar mutunta juna da kyautata wa juna, saboda me? A gudu tare a tsira tare.
Na'am.
In kuma ka lura da ainihin wato a tarihi, addinin Musulunci addini ne wanda yake wato ya riƙi al'ummar Kirista da muhimmanci saboda kusacinsu, saboda ai daga Annabi Isa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam,
Alaihi wasallam.
Daga Annabi Isa alaihi salam sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
To muna da wannan kusacin. Kuma baya ga haka Qur'ani yana koyarwa cewa me? Wala tajidanna aqrabahum mawaddata lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Zaka samu waɗanda suka fi kusaci da muminai a wajen ƙauna su ne waɗanda suke Kiristoci.
Na'am.
Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbiru. Saboda me Allah ya ce a cikinsu akwai fastoci da kuma sufaye. Wa annahum la yastakbirun, kuma su ba mutane ba ne masu girman kai. Wannan shine yabon da Allah ya yi wa Kiristoci. Mun tuna cikin Suratul Rum da aka yi yaƙi lokacin Farisa, wato su mushrikai ne da su kuma Rumawa ahlul kitab ne. Allah yake cewa gulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di galabihim sayaglibu fi bid'i sinin. Shine daga ƙarshe ce cewa wa yawma idhin yafrahu al-mu'minina bi nasrillah. Muminai sabida suna tarayya da ainihin Kiristoci wajen wato yarda da Allah, saɓanin mushrikai, shine Allah ya ce idan Kiristoci suka yi wato galaba akan su mushrikai, musulmai za su yi farin ciki, saboda duk sun yarda da Allah, duk sun yarda da bambancinmu da su kawai rashin yarda da suka yi da annabinmu. Amma kusan duk abin da suke bi na annabawa da wasu Annabi Ibrahim su Yaqub su duk mun aminta da su. La nufarriqu baina ahadin minhum. Haka Suratul Baqara ya ce ba mu bambance tsakanin waɗannan bayi na Allah. Mun san duk daga Allah ne. To bambancin mu kawai da suka iya yarda da annabinmu. Amma Allah bai ce mu yaƙe su ko mu ƙi su akan wannan ba. Ya ce mu zauna da su lafiya. Saboda ya fi sauƙi ta hanyar ka jawo hankalin mutum ta hanyar kyautatawa da ya zamanto kana musguna masa.
Zai fi karɓan tafarkinka akan kana musguna mai ko
Zai fi karɓa idan kuna akwai zumunta a tsakaninku. To ya zai ku fahimci juna idan babu wata mu'amala a tsakaninku? To yanzu ka dubi zamantakewar mu ta arewa, mutanen nan za ka samu, wato in ka dubi asalin arewa, ai kusan tafiya ɗaya ce. Kazalika kuntum min qabli manna Allahu alaikum. Haka kuke da farko, Allah ya muku mai ni'ima ko ka karɓi addini. Da za ka dubi wata ta'adar sai a ce ai tuba ne, tubabbe ne. To mafiya darajan wannan addinin ma tubabbu ne. Sabba ne ba tuba suka yi ba. Ka kai darajar su. To shi sa girmama mutane yana da muhimmanci. Kalmomi wanda yake yana bakanta musu, yana nisanta su da mu da sauransu, ma iya kiyayewa, saboda babu wani lahanin da za mu samu domin kiyaye. Kalmomi irin su arna da sauransu ba su da fa'ida, fitina kawai suke tayan mana, suke haifan mana, ba su da amfani. Yanzu ka lura da abin da yake faruwa a America da ake gaya wa baƙaƙen mutane, ake ce musu nigger, da suka nuna ba sa so, doka aka yi aka hana. Saboda a zauna lafiya, ba abin da ya kai zaman lafiya.
To, Malam, kamar akwai buƙatar ƙarin haske a daidai wannan lokaci na magana da kai na cewa ya kamata a irin sunayen da ya kamata ana gaya wa 'yan uwanmu Kiristoci na arna kaza kaza. So da yawa irin waɗannan abubuwan suna jawo tarzoma. Shin to wane suna ya kamata a kiraye su ko kuma shari'a ta bayar da a kiraye su domin a kauce ko a shafe wancan suna da ba sa?
Kirista, ahlul kitab.
Na'am.
Kaga a cikin Alkur'ani ma ba ce musu kafirai ba. Ahlul kitab aka ce. Shi sa aka amanta ka aure su, ka ci abincinsu. Saboda ku duk kun yarda da Allah, saɓanin kun saɓani ne akan Allah, amma duk kun yarda da Allah. Dubi mu ma a musulunci yanzu misali. Yanzu ka dubi Izala, ahli sunna da 'yan ɗarika. Kaga dai duk addinin mu ɗaya, tafarkin mu ɗaya, komin mu ɗaya. Amma har yanzu mun kasa fahimtar juna akan ainihin wato
Kamar tafarki ɗaya.
Wato ainihin yaya yanayin Allah yake. Zatin Allah.
Girman Allah.
Zatinsa yaya Allah yake, wasu su ce ga yanda yake, wasu su ce ga yanda yake. Mun kasa samun yarjejeniya akan wannan. Mun kasa samun ittifaki, kowa ga da yanda ya fahimta. Wasu ce yana ko ina, wasu ce yana sama. To kaga addini ɗaya ma fa kenan.
Na'am. To, malam, bari mu je ga tambayar mu ta 12 wanda take bayyana cewa wane rawa adalci yake takawa wajen tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma?
Wato shi adalci abin da ake nufi shine ka so wa kanka, ka so ɗan uwanka abin da
Ka so wa kanka.
kake so wa kanka. Shine annabi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wato musulmi ba zai zamanto cikakken mai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa yake so wa.
abin da ya so wa kansa.
Wannan hadisin da ke yana cikin addinin Kiristanci shi ma.
Na'am.
Shine mai love your neighbor as yourself.
Na'am.
To kaga idan ko aka samu wannan
kamanceceniya.
To kaga wato kusan gunki ɗaya ke wa tsafi. Ko ba gaskiya ba, a yi ta a yi maguzanci, ko ba gaskiya. To haka abin yake.
To, tambayar mu ta 13, malam, take bayyana cewa ta yaya tsarin mulkin Najeriya ke kare 'yancin wato addini da 'yancin kowa da kowa?
Yauwa, akwai abin da tanadin shi tsarin mulki nan daga section 33 ne zuwa ko 46 ne, wanda ake cewa fundamental rights, wanda yake wato an sahalewa kowa ainihin mutuncin ransa da ainihin wato idan da addininsa da tunaninsa da dukiyarsa. So duk waɗannan wato ana ce musu fundamental right, wanda yake Da Allah ya halicci mutum, daman da su aka halicce shi. Tunda rayuwa ba za ta yiwu ba sai da waɗannan.
Sai da su.
Sai da 'yanci, sai da rai, sai da mutunci. Shine doka ta cewa ba yadda za a yi yau ka raba mutum da ransa sai ta hanyar doka. To kaga yanzu takaddamar da ake yi kan zancen masu aibanta, wato me ake cewa, mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato shi zagi, mutumin kirki baya zagi, ba sifa ba ce ta mutumin kirki. Sabida ai tana nuna kai baka san girman kanka ba, ballantana ma ka girmama wani. Ai zagi sifa ce ta karaya, ta abin nan, ta rashin mutunci, ba ta abin. Kare ma da yayi tijara me ɗauka. To shi kuma Allah yana faɗa a Alkur'ani mai girma, yana cewa wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilm. Yace kada ku zagi ababen bautan wasu don kada su ma su rama.
Na'am.
To wannan koyarwa ne na addini. To shi sa wanda wai yau zai buɗe baki ya ce wai zai tozarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wato wannan ya kai ƙarshen jahilci.
Na'am.
Wanda ke mu ba mu da sama da shi. Yau musulmi a shirye yake ya sadaukar da ransa domin wannan fiyayyen halitta mu a gare mu. To amma wannan ba zai tauye ainihin wato alhaki ko haƙƙi na doka ba.
Na'am.
Yau wanda ya haka, abin da ya kamata a yi masa shine a kama shi, a gurfanar da shi gaban shari'a, a yi masa hukunci. Sabida ba za a maida ainihin doka a hannun jama'a ba. Shi sa furici ko lafazin cewa a kashe wane don ya yi kaza, wannan kuskure. Maimakon a iya sauya a ce a hukunta mai shi.
Saboda a samu zaman lafiya da daidaito.
A samu zaman lafiya da daidaito. Yanzu misali, idan aka ce kowa zai iya hukuncin me zagin Annabi ya kashe mutum, to kaga ya ƙasar nan za ta kasance?
Abubuwa za su lalace.
Ka lura ai kwanakin baya wani ya kashe wani a Sokoto saboda me? Wai ko ɗan ɗarika ne ɗan izala. Ɗan ɗarika yanda wancan furucin da ya yi akan Annabi shi yana ganin raini ne ko a tozarta Annabi. Ai yanzu ana takaddama cewa wasu malamai suna su'ul adab akan Annabi. Ana takaddama akai cewa ne ba su girmama Annabi ba da sauransu. Tsakankanin malamai ma suna yi.
Kaga a baya-bayan nan ma an samu makamancin wannan a jihar Kano, a Malam Lawan Triumph da sauran
Ka gani aka so a gurfanar da shi ga har yanzu ana wannan takaddama.
Wanda kuma ya fito da hujjoji ya kare irin abubuwan da ya faɗa, wanda ya ce korewa Annabi waɗancan abubuwan da ake gindaya mai, wanda kuma idan muka duba da idon basira za mu ga cewa abubuwan da yake faɗa, idan dai adalci za a mai kuma a waɗannan abubuwan da ake gudanarwa, ya yi gaskiya, tunda maganar da ta shafi irin waɗannan abubuwan, waɗanda ma ba musulmai ba akan same su da irin waɗannan abubuwan. Kaga bai kamata a ce an dangana wa Annabi shi ba a matsayin wai wata mu'ujiza tasa.
Gaskiya ne. To kaga yanzu misali, ka kaddara waɗanda ke zargin cewa zagi ne ko a cin mutuncin Annabi ne sun kashe shi, to yaya?
Kaga an samu ɓaraka kenan.
To shi abin da ake gudu ke. Duk wanda ya laifi a gurfanar da shi gaban kuliya, a masa hukunci. Shi ne tsari na shari'a. Ba a cewa a je a kashe mutum ba tare da kowa ya zama alƙali. Ina aka taɓa wannan? Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Bisa gaskiya ya kamata su wato masu ilimi, wato magabata a al'umma, sun bambanta daga magarin mutane. Kuma maganganunsu suna da tasiri akan ɗabi'un mutane. To ya kamata waɗannan abubuwan a rinƙa kiyayewa saboda me? A guji mutane, rashin fahimta na mutane zai iya kai ga ainihin wato zub da jini ko kuma Tada Tarzoma.
husuma. To a malam, bari mu je tambaya ta 14 wadda take bayyana cewa shin akwai kamar bambanci tsakanin shari'ar Musulunci da tsarin mulkin Najeriya, ko kuwa suna iya kamar dacewa da juna a wasu lokuta?
Eh, wato shi tsarin mulki abu ne na siyasa. Ita kuma shari'a addini ce. To kaga bambancinsu. Amma sukan dace akan manufa. Shine me? Idan an samu adalci da zaman lafiya da mutunta juna da ci gaba. To kaga to meye abin nan maƙasidin shari'a da kare shine me? Kare rayukan mutane, kare dukiyarsu, kare ainihin addininsu da kare tsatsansu. Su ne ainihin abin da manufofi na ainihin shari'a. To idan tsarin mulki ya tanadi wannan kuma aka samu a aikace, to kaga an samu dace.
Na'am. Na'am. To mu je ga tambayar mu ta 15 wadda take bayyana cewa ta yaya za a haɗa shari'ar Musulunci da tsarin mulki su yi aiki tare ba tare da rikici ba?
Wato kamar yadda muka faro wannan muka yi zancen ainihin yarjejeniyar da Annabi ya yi da waɗanda ba musulmi ba kuma ba ma ƙabilarsu ɗaya ba. To kaga shi Annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Wahayi yuha.
To kaga mu kuma ai mabiya sawu ne. To bambancin shine wato wannan tsari siyasa ce ta kawo shi, wannan kuma addini ne ya kawo shi. Amma duk inda aka samu dace na adalci, saboda hadisin Annabi yana cewa wato shi mulki yana yiwuwa da wani tsari ko da ba musulunci ba ne idan da adalci.
Na'am.
To amma abin da baya yiwuwa shine rashin adalci. Yanzu misali lokacin da ake musgunawa sahabban Annabi da ya tura su Habasha, ai gun Kirista ya tura su saboda adali ne. To kaga wato kusancin da muke da shi da mu da Kirista. Kuma salatul ga'ib da aka fara akan shi shugaban Habashan aka Wasu malamai sun tafi akan ya musulunta, wasu kuma suka ce bai ma musulunta.
Ake yawan. Aka fara yin ta.
Amma Annabi ya masa salatul ga'ib.
Saboda kyakkyawar alaƙa. Na'am.
Ya mutunta musulmi, ya musu adalci, ya kare darajarsu, ya ba su kariya.
Ya ba su kariya.
Wato da za mu bi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasan. Wato wasu halayen namu son zuciya yana yawa. Mun bar ɗabi'un Annabi na haƙuri da yafiya. Wala tasal hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Wanda yake mu duka muna wannan kuskuren, muna kurakura. Amma idan mun yi waiwaye zuwa ga abin koyi mu madubinmu, sai mu ga wato ana samun akasi da yawa, musamman waɗanda su ba su san koyarwar addininmu ba.
Na'am.
Daga halayenmu suke kwatanta mai addininmu. To kaga muna kusan mu mun zama wakilai kenan. To kaga ya kamata mu yi wakilci na alheri.
Na addinin. Na'am. Na'am. To a malam, idan muka je ga tambaya ta 16 wadda take bayyana cewa me ke haddasa rikicin addini a Najeriya duk da cewa akwai kasancewar dokoki da suke kare zaman lafiya a ƙasar nan?
Saboda wato siyasa ta riga ta shiga lamarin addini.
Lamura. Na'am.
Kuma duk inda aka ce wato akwai tsangwama ko a'a rashin mutunta juna, to kaga dole a samu wato taƙaddama. Yawwa, mutum wai don ba addinin ku yake ɗaya ba, mutum ne. Allah ce ya walaqad karramna bani Adam.
Bani Adam.
Ya ce duk mutum Allah ya bashi da darajarsa Allah ya halicce shi. To ka bashi wannan darajar sai a zauna lafiya. Ya ce baya son abu, kakka yi masa. Yawwa, in aka zauna cikin kyautatawa juna da mutunta juna, musamman ma mu da muke arewa, wanda yake ba mu iya raba kanmu da waɗannan 'yan uwan namu. 'Yan uwa ne. Bambancin mu kawai addini. Yare ɗaya muke yi. Al'adunmu ɗaya ne. To kawai bambancin mu addini. To lakum dinukum waliya din. Shikenan, abinda ba sa so mu kiyaye, abinda mu ma ba ma so su kiyaye. Kaga shikenan sai a zauna lafiya. Wato takaddama ta siyasa wannan baka iya raba shi da shiga addini, saboda gaskiya abu ne wanda yake yana da sarƙaƙiya sosai. Kowane sashi yana amfani da addini wajen jawo hankalin mutane zuwa ga siyasa. Amma duk da haka bai kamata ya zamanto yana kai ga zidda jini ba. Sabida gaskiya wal fitnat ashaddu min al qatl. Abu ya zamanto ana ta musguna wa juna, ba wanda zai ji daɗin rayuwarsa. Kuma mu lura cewa yanzu misali waɗanda suke ba addinin mu ɗaya ba ko suke wasu wuraren, idan suna ganin suna da rinjaye wani waje ne, wani waje kuma ba su da rinjaye. Mu ma idan muna ganin cewa nan muna da rinjaye, akwai mu da ke wasu wuraren da ba ma nan, da ba mu da wannan rinjaye. To in ka musguna wannan anan, shi kuma naka za a musguna masa A can.
a can. To, Malam, a gurguje bari mu je ga tambaya ta 17. Shin ana amfani da addini wajen siyasa a Najeriya? In ana yi, ta yaya hakan ke shafar zaman lafiya?
Gaskiya na gurɓata zaman lafiya, sabida shi addini ko da yake yakan shiga siyasa, saboda shi wani lokacin addini baka iya bambanta shi da, saboda zamantakewar mutum sai ga ya ta'allaka ne gaba ɗaya ga addininsa. Baka iya bambance meye siyasa ko meye addininsa. Saboda kila ma zaɓen zai yi ma saboda me ya inganta addininsa. To amma shi kansa addinin ba zai yiwu ba saboda sai da zaman lafiya.
To amma Malam, sau da yawa akwai buƙatar ɗan ƙarin haske akan wannan gaba. A zaɓen da ya gabata kaga an yi wani abu da ake kira Muslim Muslim ticket, wanda yanzu haka ya haifar da cece-kuce a Najeriya. Waɗansu suna ta tada jijiyoyin wuya tare da faɗin maganganu da ba su dace ba kan wancan abu da aka yi na Muslim Muslim ticket da ya yi tasiri wajen zaɓar wannan gwamnati mai ci, wanda yanzu kuma sun ga saɓanin abin da wannan Muslim Muslim ticket ɗin ya haifar. Shin Malam, akwai buƙatar a nusar da al'ummar Najeriya shin yaya waɗannan abubuwa suke, kuma wane tanadi shari'a addinin Musulunci ta yi wajen zaɓar Muslim Muslim ticket? Idan kuma ba a samu adalcin da Muslim Muslim ticket ɗin ya haifar ba, wane zaɓi ya kamata a yi?
Wato shi addini abin da yake buƙata shine adalci. Amara rabbi bil qist. Abin da Allah yake horo da shi shine adalci. Ko daga wane ne. To kamar strategy na cin zaɓe, wannan wani abu ne na 'yan siyasa. Suka yi strategy su suka dace. To amma shi abin da musulunci yake kira zuwa gare shi shine a yi wa mutane adalci. Wai kuskure ne ka yi zaton wai zaɓen da za ka yi wa musulmi kai kaɗai zai kyautatawa. Babban kuskure ne. Kaga wannan rashin adalci. Sabida ƙasar nan gabaki ɗaya ta rataye ne a kansa.
Tana
Kuma ka ce wai kai kaɗai zai wa, kaga baka so adalci. Shi kuma musulunci in za a tambaye shi, kaga ba ka nan. Shi kaɗai za a tambaya. Tunda nauyin ƙasar nan ne gaba ɗaya rataye a wuyansa. Kuma kana cewa wai ya bar sauran al'umma ya zo, a'a, ba haka adalci yake ba. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kiyayya ta sa Ku ƙi wa mutane adalci.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Abinda musulunci yake horo da shi kenan.
Na'am. To malam, saboda yanayi na lokaci yana hararar mu, a yi sallama da masu kallo da sauraron mu.
Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda duniya wa ukhra, wassalamu alaikum.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, duka-duka anan ne muka kawo ƙarshen shirin na shari'a da rayuwa na wannan lokaci. A madadin babban baƙon namun, wato Malam Barista Dr. Suleiman Abdulsamad, wato Filin Bugu, wanda shi ne ya amsa tambayoyin da wato muka kawo muku a cikin wannan shiri mai albarka, wanda kuma akwai buƙatar masu kallo da sauraron mu za ku iya aike naku tambayoyin domin a amsa muku a cikin wannan shiri. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma wanda ya tace shirin da kuma wanda ya sarrafa na'ura, Abdulhadi Turaki Aliyu, ni da na shirya shirin kuma na gabatar tare da tallafin Malam Dr. Barista Suleiman Abdulsamad, wato Filin Bugu, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.